Ƙaramar hukumar Ɗanbatta ya zo da gargaɗi da hani da horo zuwa ga shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, inda ya ce sani idan yana cin ƙasa yake yi ta shuri. Raddi ne zo da shi inda ya ce sani Kabiru Alhassan Rurum babu shakka ya fi ƙarfin a kalle shi a raina shi, domin dai sunan suka ɓata hankalin dare wajen nasarar jam'iyyar a jihar Kano, da haka babu shakka akwai buƙatar a ringa lura ana girmama shi, domin dai babu shakka ko gobe duk inda ya nuna nan ne alƙibla a yankinsa.
Yaba wa mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan Turakin Rano, wakilin Rano, Kibiya da Bunkure cikin wannan tafiya. Ta sai ta hanya mai haɗa zumuntar dole. Right Honorable Kabir Alhassan mutumin kirki ne, mutum ne kuma wanda ya san dattaku da ya kamata a cikin tsarin nan. A baya lokacin da yana speaker muna jam'iyya ɗaya, jam'iyyar mu ta APC, duka muna tare da shi cikin girmamawa da cikin mutuntawa. Mutum ne da ya san dattako, mutum ne wanda duk abin da zai yi sai ya saka hankali da nutsuwa da sanin ya kamata. Malam Kabiru, sai muka ji wani shugaba sabon yanka rake, wannan shugaban NNPP din ya fito yana kalubalantar Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wanda shi bai san me tsarin shugabanci ba. Da ya san me shugabanci da ba zai ma fara fitowa ya fara magana akan Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum ba.
Amma Honorable Awaisu Ɗanbatta, mutumin da ya kai matsayin irin na shugaban jam'iyya a ce bai cancanta ba kuwa?
To ai shugabanci ne irin na jeka da kwari, Malam Kabiru. Yau da zaɓarsa aka yi a matsayin shugaba shine zai amsa, musamman matsayin shugaba ne. Kuma ta faru kwanan nan kwanan nan a cikin jam'iyyar ta siyar NPP ɗin, yanda ya shigo ya yi rashin kunya, ya duba jagoran wato Baffa Bichi da ya zo ce ya dakatar da shi, ya kuma sake duba kwamishina na sufuri wanda duk a cikin tafiyar tasu ya ce ya dakatar da su. Da wannan abin da dakatar da su da ya da shirme da aikin banza da haka suka ɗauka suka ci gaba da aikin su, gwamna ya ci gaba da aikin su. Wannan dakatarwar ma da ya fito ya ambata cewa gwamna bai taɓa ba wa nan mutanen dama ba ma sai daga lokacin da wannan shugaban na Jeka da Kwari na jam'iyyar NPP da ya fito ya bayyana cewa ya dakatar da Dugwal, ya dakatar da Baffa Bichi.
Amma ba ka tsammanin saba doka suka yi, kuma ita jam'iyya a matsayinta na uwar kowa ba wanda ya fita, aka ɗauki matakin saboda gyara?
Malam Kabiru, ai shi ba akan doka yake ba, domin da akan doka yake ba zai zama shugaban jam'iyya ba. Ba doka ba ce ta kawo shi, shugabanci kawai irin na je kana yi ka aka riga aka yi masa. Da shugaba ne cikakke zai fito ya gaya wa Right Honorable Kabiru Alhassan magana ba, ba zai fito ya gaya wa bangon gaba Kawu su magana ba, domin waɗannan mutanen su ne kashin bayan tafiyar nan da aka zo aka ce NNPP, Malam Kabiru.
Yanzu kana nufin a matsayin ku na NAPC kun fara kai musu kariya agaji kenan?
Malam Kabiru, muna da na san rabuwa da waɗannan mutanen, wato musamman Right Honorable Kabiru Alhassan da shi da ɗan uwansa Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, domin waɗannan mutanen rasa su da muka yi shi ne dalilin ƙuri'an mu muka samu matsala musamman ta Kano ta Kudu, domin su mutane ne wanda duk inda suke suna biye da mutanen su, kuma mutanen su suna bin su. Yau waɗannan mutanen kowace jam'iyya suke yi, al'umma su za su bi su kuma za su ci zaɓen su. Babu.
Aji a wai kada fa ka zaga suka kai suka bar su, ba ka jin irin kalubalen musamman daga Rano, Kibiya da Bunkure da ake fitowa ana kwara haka?
To Malam Kabiru, ai da mun ta tsarin siyasa ka san akwai sojojin haya da ake ɗauka. To sojojin haya ne aka ɗauka daga birni aka shiga da su, amma ba mutanen Rano, Kibiya da Bunkure ba ne suka fito suka yi wannan. Malam Kabiru, ko mu da muke Kano ta Arewa mun san mahimmancin Right Honorable Kabiru Alhassan, kuma mahimmancinsa da sanin halinsa da kuma dattako da kuma sanin shugaba ne shi cikakken shugaba. Muka shigo wannan fili yaba masa kuma mu jinjina masa, ya kai namiji, ya kai kuma gwarzon shekara. Saboda haka muna ci gaba da addu'a musamman akan Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, akan Allah ya ci gaba da kare shi, Allah kuma ya ci gaba da dafa masa. Wannan kuma shegantaka duka da aka ɗauko ake ta yi masa, a yi masa, a yi wa Kawu Sumaila, magana ce mu har kullum a matsayin mu na 'yan Arewa Media Forum, idan muka ga abin da ya kamata a kowace jam'iyya ne mu shiga mu yaba, idan muka ga
Daman ta tabbata an ce tare kuke, magana ta fito daga Ɗanbatta.
Wannan abubuwa duka mutanenmu ne daman muna tare da su, kuma jam'iyya ce ta riga ta rufa mu, amma duka akwai mutuntakawa, akwai dattara, akwai daratawa, akwai dattaku, domin ita siyasa, Malam Kabiru, ai ba hauka ba ce. Yau duk mutumin da ka san shugaba ne, mutum ne mai al'umma wanda al'umma suke biye da shi, kowace jam'iyya yake, ya zama wajibi kai Zumunci da shi, ya zama wajibi ka gaisa da shi. Saboda haka a nan nake kira da shi wannan shugaban, wannan mafaraucin shugaba, ya shiga har hankalinsa, ya kuma san me yake yi. Taɓa mutuncin masu mutunci, idan ya ce zai shigo ya taɓa mutuncin masu mutunci, za mu shigo mu masa dakan sakwara irin na siyasa. Saboda haka wannan abin da nake daɗa gaya masa, ina son ya ji, ya sani a matsayinsa na shugaba na jeka da kwari, ba halattaccen shugaba ba, tunda ba zaɓarsa aka yi ba. Kawai wani ne ya samu promotion, aka yi masa kwamishina, ya ɗare kujerarsa saboda rashin kunya da yake wa manya, aka ɗauki kujerar shugabanci aka ɗauka aka bashi, amma ba dan sanin ya kamata ba ko sanin ya cancanta. Domin ni na san waye shi. Lokacin akwai mai gidanmu, jagoranmu, Honorable Yusuf Bello Ɗanbatta, ya yi masa SA a wannan lokacin. Irin wannan rashin kunya da rashin daratawa a wannan lokacin.
You have 1 minute remaining.
Ministry of Land, na san shi, ya san ni. Babu wani abu da na sani nashi wanda ba zan iya fitowa don kalubalance shi ba ko kuma in faɗe shi a nan wajen, domin har kullum shugaba mai mutunci shi ake mutuntawa. Duk shugaban da zai ci mutuncin mutane masu mutunci, dole a keta rigar shi irin ta siyasa. Ya zama wajibi muna masa gargaɗi ya kula, ya san me yake yi. Idan ya sake shigowa ya taɓa mutuncin Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ko shi ko Kawu Sumaila, to ya sani za mu shigo mu masa rubutu irin na siyasa. Kabiru Alhassan Rurum ba iya Kano ta Kudu ya tsaya ba, ni a Kano ta Arewa nake, na shigo kuma nake kare mutuncinsa nake wannan. Saboda haka duk Kano State da sauran ƙananan hukumomi da suke kewaye da Kano State ma, wanda ba ma a cikin local government ɗin Kano ba, Kabiru Alhassan yana da masoya, yana da mutanen da yake suke mutunta shi kuma suke darata shi, kuma muna addu'a Allah ya kawo babbar rabo. Jawabi na a ƙarshe, muna kira da shi jagora Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ita tafiyar siyasa, duk inda ya ga hankalinsa ya karkata ya kwanta, idan da yiwuwar ya dawo jam'iyyar mu ta APC, muna lale, muna maraba. Daman ire-iren su jigajigai da muka rasa shi yasa muka samu matsala a Kano ta Kudu. Idan kuma Allah bai nufaci zai dawo jam'iyyar mu ta APC, muna masa addu'a duk a inda yake Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi, Allah kuma ya kula da shi a cikin tsarin nan, domin duk mutumin da yake kula da al'umma ya zama wajibi kai masa addu'a da zai fito ya kula da al'umma, domin a yankinsa akwai abubuwa wanda yake na ci gaba wanda a Kano State babu wata constituency da wani ɗan majalisa ya isa ya ɗaga hannu cewar ga irin ci gaban da ya kawo irin na Kabiru Alhassan.